Ba. Gidan da ba na fansa da kuɗi ba, gidan haya ba gun alfahari ba, gidan haya, gidan haya. Gidan da ba mutunci ka biya ba, gidan da ba da dangi ka zama ba, gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba, gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba, gidan da ba na tabbas ga zama ba. Ni ban ga mai mutunci a ciki ba. Gidan
Daman zuwan jiran ki nake zuwa ki gida. Kula da kyau.
Ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba.
Ke?
Gidan da ba mutum
Wai ke Hadiza, wannan wani irin abu ne haka? Wannan wace irin hamma ce haka?
Yunwa mana mai gida.
Menene?
Yunwa.
Yunwa? To yaushe muka ci abincin?
Haba mai gida, ai an daɗe, baka ganin irin tafiyar da muka yi?
Wannan ita tafiya da muka yi shine har za ta sa ki riƙa cin abinci kama a duro nake zuba? To bari in gaya miki. Kin ga ina zaman zama na fa, ni ba za ki zo ki ɗauko min jangon ba. Ni rayuwa da nake abin ni yin ta nake a lissafe. Ya za a yi yanzu yanzu nan mu ci abinci daga cewa bari in kama ruwa in dawo kuma ki zo ki ce min kina wai yunwa kike ji?
Ni dai kawai mai gida ka nemo min abinci in ci.
Nemo abinci ki ci? Na rantse da Allah ba zan nemo abincin nan ba. Wallahi ba zan nemo abincin nan ba. Ni abin ni in na ci da safe, da safen ma bana ci da sassafe. Ba irin zaman ƙauye ba ne ba. Da kana da daga masallaci da asuba zaka dora cikin ka tuwo. Bari nake sai 11 ko 12 in ka ci to ba za ka ci ba sai bayan sallar isha. Haka ake abin ni. Ko ina haka ake a wadace, ko ke duk Ko baki a ƙasar nan yanzu baki kowa ta abinci yake ba ne ba. To kai ta samu abinci kana zuwa a cikin ka. Ke baki lissafi ne? Ki ci abincin ɗazun nan yanzu ki ce min in ƙara kawo miki? To ba zan kawo ba. Kin tsare da idanu na ce ba zan kawo abincin ba.
Ai mai gida, yunwa ce ta dame ni. Amma tun da ba za ka kawo ba, to ni na haƙura.
Kar ma ki haƙura mana. Kar ma ki haƙura. In kika ce ba za ki haƙura ba, wallahi sai dai ki koma ƙauye. Sai dai ki koma ƙauye. Amma wannan zaman da ake abin ni, wannan zaman da ake abin ni, in za ki koye shi ki koye shi. Tunda kin ga su ba noma suke ba, sai dai ka zara a aljihunka ka je ka siya. An gaya miki irin zaman ƙauye ne za ka je ka duka ka noma ka tanada abincin da za ka ci shekara guda.
Ni dai na haƙura mai gida, mu tafi kawai.
In kin ce ba za ki haƙura ba, wallahi gida za ki koma.
A'a, mu tafi.
Wallahi gida za ki koma.
Na haƙura, mu je.
Kuma bari in gaya miki. Ko mun ƙarasa inda za mu sauka. Kin ga yanda ban yarda a zuba min abinci a ɗan wani faranti na ƙarya ba, na je na kawo a leda kika ci. To haka za a riƙa cin shi.
To.
Haka za a riƙa cin shi. Yau wannan mulmulan tuwon da yake gani ki ma gane tun daga yanzu da in gari yawa ya bi za a ci. Sai ƙarfe 4 bayan la'asar an yi la'asar sannan a ci biyu. Bayan sallar isha kuma a ci ɗaya.
To mai gida.
Nawa kenan? Ba biyar ba?
Biyar.
To haka za a yi wannan rayuwar.
To.
In kuma ba za ki iya ba ki koma ƙauye.
A'a mai gida, zan iya, mu tafi.
To ai ni abin da sa ki ga ina mita, ni a duniya ba na son in ji ana cewa in riƙa zaro abubuwa.
Mai gida, na daina, mu tafi kawai.
Su ko da yaushe kuɗi kula ake da su, a san abin da ake. Kuma kuma za ki muje muje muje.
Mai gida, birni akwai kuɗi. Birni akwai motoci.
Ni kuma na ɗauko kaina kuma. Wallahi na ɗauko kaina. To don ubanki mota ke zo gani ko me ke zo yi? Ni gidan nan ma da zan je ni ɗan sandan nan nake tunani, wallahi ɗan sandan nan nake tunani. Saboda ba aure ne da shi ba. Ke tsama!
Ma ba gidan shiri ne ba. Gidan da babu makullin rufe shi kun duba.
Kin ga
Amma dai na ɗan shigo ne kawai.
Kin ga nan da gidan. Wallahi gidan ya canza.
To, Allah bai iko.
Hajjaji, ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina lafiya, ina wuni?
Lafiya ina gajiya.
Lafiya,
Sannun ka Hajiya.
Yawa sannu ka dai, lafiya lau.
Aminiya.
Na'am.
Wannan ba Ahmadu ba ne wanda ya zama haya da a gidanki ba?
Ahmadu ko shine Malam Ahmadu.
Haba.
Ni ne mana.
Ai kama bata canza ba. Amadi, Amadi, Amadi mai duniya.
Eh, Hajjaji. Eh, Hajjaju.
Amadi mai duniya.
Hajjaji ga wuta ga yaƙi.
Wayyo Allah na.
Hajjaji mai kama da maza.
Wayyo Allah, kwarin ne babu. Ciao.
Hajjaju. Hajjaji, Hajjaji in dai wajen nema ne.
Allah sarki. Eh, akwai.
To a saurara miki.
A'a dama babu sama da ni.
Hajiya mai tulin gidaje.
Ihu.
Hajiya mai jama'a.
Nayi.
Ke kike da Hausawa.
Ni ce.
Hajiya ke kike da Yarbawa.
Haka.
Ke kike da Inyamurai.
Wayyo Allah.
Hajiya ke kike da farar hula, ke kike da 'yan sanda.
Wayyo Allah na.
Hajiya ke kike da mashaya.
Ni ce da 'yan siyasa. Duka alkuran da sojoji da 'yan sanda. Ni ta kowa ce.
To Hajiya tare da iyali na nake.
Allahu akbar, sanni yarinya.
Sannu.
Duk daga ƙauyen kuke can?
Na je kawai ta ce dole saboda jin labarin ki ta ce sai ta zo ta ga Hajiya mai gidan haya.
Kun zo zumunci kenan. An zo zumunci kenan. Kai amma da ina da kai akwai zumunci.
Ah, eh to gaskiya.
Gaskiya kayi
Ai an yi zaman arziki ne.
Wallahi to zumuncin dai Hajiya kin san shi abu ba dai zumuncin na zo ba, alfarma na zo ne.
Alfarma? To. Gaskiya. Ina jin ka. Ai rayuwa haka take dama.
Eh gaskiya.
Ya akai ya akai.
To Hajiya kin san ya dai irin zaman da aka yi a baya.
Eh.
An yi zama na mutunci.
Kwarai.
Kuma mu abin da aka yi mana mun gode wa Allah. To a garin nan in ma mun san wani waje ba ya kamar nan ba.
Daga garin naku?
To Hajiya inda ka ji daɗi.
Nan ne gari.
Ai nan ne gari.
Nan ne gari.
To sanin nan ɗin shi yasa ko a can mai ɗakin na ta matsa cewar gidan dai wannan hajiyar da kake ta bani labarin ta. To da Allah in dai mun je binni a yi ƙoƙari a je mu sauka a gida.
Allah sarki.
To shine muka zo neman ɗakin haya.
Kuma gaskiya inda ka sani ya fi daɗin zama. Inda ka saba da shi.
To kuma an inji Bature ya ce an yi latti. Yi latti an makara.
Hajiya a taimaka.
A'a yarinya ba taimako ba ne. Ba dangin iya bana ba, ba zan ce in taimaka. Abu ne na neman kuɗi. Na cika gidan nan da 'yan haya gaba ɗaya. Babu guri babu komai. In ji Bature ya ce ba space. Eh ba guri.
Aminiyata.
Na'am.
Duk wanda ka fara zama da shi to shine abokin zama. Yanzu ki taimaka dan Allah dan Annabi duk yanda za ki yi. Ki dan sama musu ɗakin da za su zauna a nan idan ma babu ɗaki a ciki. Wannan ɗakin na soro na zaure ki ba su shi mana.
Wallahi mu ko a nan ma zauna.
Haba Aminiyata.
To, kin riƙe ni da jijiyar wuya, haka zan kallafe in a ƙasa, babu komai. Amma akwai 'yar matsala ɗaya ko kuma in ce wata doka ɗaya.
To.
Kai ga ne ba jiyo ba, ka ga canji a gidan nan.
Eh, ina zuwa ma nake gaya mai ɗaki.
Yawwa, ba inda ban simince shi ba, ba irin da ba. Da duk turɓa ya ce a cikin gidan. Tsakar gida na siminti ne gaba ɗaya. Na kashe kuɗi, na kashe dukiya a gyaran cikin gidan nan.
Arziki ya zo.
Eh, na kori wa'ancan, na yi sabon zubi. To kai kuma Allah ya da kai yanzu da iyalin ma. To ka gani ba zan ƙi karɓar ka ba, amma magana ɗaya, na ƙara kuɗin haya. Ba irin da ba ce.
Hajiya, akwai kuɗi.
Da akwai kuɗi?
A gashi ma kin ji.
Yaya?
Akwai kuɗi, Hajiya.
To ko akwai kuɗi ma ai ma ji kuma nawa aka ƙara ko?
A'a, wannan kuma ai in dai da akwai kuɗi. In gani yadda kuke da shi tukunna sannan in muku bayani di abin da za a kun tabbatar ma akwai kuɗi.
Eh, akwai kuɗi amma dai hajiya.
Gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba.
15,000 na gani.
Wallahi ni na san nauyin da nake ji, yanda ke san mota ce ta buge ni. Da ƙyar na iya zaro kuɗin nan. Ai kin san su kuɗi suna da daraja, suna nauyi ne.
Kin ji wata sabuwa in ji 'yan caca. Ai ko da kai wancan zaman kai ka san cewa duk ɗaki ɗaya ₦15,000 ake biya na. Kuma na ce maka na yi gyara a cikin gidana. Ko ina leleye yake da siminti. Babu turɓaya ƙasa babu. Ga wutar lantarki an saka a gidan wanda da ko wutar lantarki babu a gidan nan. Har ruwan famfo na saka a cikin gidan. Kuɗi fa na kashe na gyara gidan fa.
To yanzu dai hajiya abin da za a yi ai haƙuri mana. Kin san abubuwan.
Hajiya, ki taimaka mana.
Babu zancen taimako. A ni taimaka ni zuwa ne nace da masu siminti ku taimaka ku ba siminti in zuba a gidana. Kuɗi na zuba na siya. Alfarma ɗaya da zan maka ita ce. In kin roƙan mai amma.
A'a, Aminiya.
Dan sai kin roƙa ma zan yi ta.
Aminiya, ai ni kin san ni ba roƙa ki nake abu ba. Shawara nake baki.
To.
Bawan Allah nan kun gi zama da shi. Kuma ina ganin kamar ba ku samu matsala da shi ba.
Ba ma a samu ba.
Yawwa, to yanzu kuma Allah ya mai arziki ya zo da matarsa. Ai ya ci arzikin aure. Aminiyata.